Wanda akwai baƙinmu daban-daban wanda suka zo daga wasu ɓangarora, wanda muke da buƙatar cikin ikon Allah su ma su ɗauki kwafi daga wannan, mu ji lokaci kaɗan duk wasu masu ɓangaren wani suna na wani daga cikin bayan Allah, imamai ne ko wani abu, za su gabatar da wani program, su riƙa haɗa shi da abin da ke faruwa a cikin wannan ɗan tsakanin, ya zama na kodayaushe mu muna current a cikin duk abin da za mu gudanar. Insha Allahu Rabbi, duniya da Allah da manzo za su ga aikinmu kamar yadda malam ke buƙata a ga ayyukanmu, ba surutunmu ba. Allah taimake mu a haka. Bisa ga wannan, za mu gabatar da shi zone na Azzahara salamullahi alaiha domin ya gudanar mamu da jawabi mai albarka a kawukanmu. Mu kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon ji da kuma aikatawa. Shi kuma Allah ya yassara mashi kyakkyawan tunani da hasken abin da zai gaya mamu. Allah taimaka mashi, ya agaza mashi. Akramakallahu, tafaddal mashkuran bi salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To muna gode ma Allah, muna gode ma Allah, muna gode ma Allah da wannan baiwa da ya mana ta hidima ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ina taya 'yan uwa sisters da wannan subunit wannan murna, kuma ina yi masa albishir, ina yi masa albishir, ina yi masa albishir cewa hidima gidan Annabi ba a taɓewa cikinta. Kuma mu gode ma Allah da ya sa mu cikin masu hidimar. Ko ba komi da komi, kamar da 'yan uwa suka ji yanzu, cewa an gayyato wurare, mutane daga wurare daban-daban, kuma ga mu mun halarta. Duk wanda ya taso tun daga gidan shi, niyyar shi zai zo wurin taron Sayyida Zainab. Waɗanda suka yi kwanaki suna hidima, faɗi tashi kai kawo, suna yi ne don Sayyida Zainab. Haka kuma mu da muka haɗu nan muna ji muna salawat, muna yi ne don Sayyida Zainab. To gobe kiyama za a ba Sayyida Fatima ceto ta ba wa Zainab. Ai ko ba komi, Bahaushe ya ce ko ka iya kyauta ko baka iya ba, ka ba mai baka ko? Insha Allahu tunaninmu da Sayyida da tsayawanmu da hidima gare ta ba za ta manta da mu ba a cikin ceto. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna sunnatan hasanatin yakunu lahu ajriha wa ajr man amala biha. Wanda duk yayi sunnanta sunna mai kyau, to yana da ladan wannan sunna, yana da ladan wanda ya aiki da sunna kuma ko bai duniya. Saboda ku gode ma Allah ta'ala da ya ba ku dama tsawon shekaru kuka riƙe wannan sunna ta raya maulidin Sayyida Zainab a cikin wannan al'umma, kuma a cikin wannan aikin. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce, ba ƙaramin tsari ba ne daga Allah, mu gode masa. Sannan kuma hidima ga zuri'a Annabi tana da daraja da matsayi mai yawa. Alal misali, an ce wata rana Bilal bin Rabi'a radiyallahu anhu ko ya je gidan Sayyida ya gaida Imamu Ali, ya tarar da Imamu Ali baya nan. Ita kuma Sayyida Zahara salamullahi alaiha aiki ya kai mata inda ta kai. Gashi nan tana hidima a kicin, nan kuma tana markaɗe, nan kuma ga yaro na kuka. Har zai juya sai ya ce, "Sayyida, wane cikin aikin nan kike so in kama maki?" Sai ta ce, "To, hidima dai ta gida haƙƙina ne, kama mani yaron." Sai ya kama Imam Hassan yana mashi hidima. Kaji wanda suka san daraja Annabi, yaro yake ma hidima. Yana rarruga shi, ya shiru, ta ci gaba da aikinta. Ya ce yana zanne tana aiki cikin kicin, sai ya ga dutsen da take niƙa yana niƙan da kanshi. Ta koma kicin, aka tambayi manzo Allah, ya ce wannan mala'ika Rabil ne ke yi mata wannan aikin. Shi kuma yana ya wakilci Sayyida ya wakilci wancan mala'ikan yana riƙe da yaro. To a haka aka ce har Bilal ya je masallaci ya tarar da an gama sallar la'asar, yana ta juyayi. Sai manzon Allah ya ce mashi, Bilal, meye labarin ka? Tunda ai yana kira ko gashi bai samu sallah ba. Sai ce, ya Rasulullahi, kaji kaji kaji. Ya ce, to ibadar da kai ta hi jam'in sallah. Saboda haka hidima gidan annabi ko ɗauke wannan abun mai donan ne, wallahi in Allah ya nuna ma kima ta gobe kiyama, kila ma ta sha duk ibadar da kai, kila ma ka je ka iske ibadar baki ɗaya Allah bai ansa ba. Amma wannan ibadai Allah ya alƙawli ba kai ma annabi hidima ka tozarta ba yi. Saboda haka mu gode ma Allah da ya yi mana irin wannan baiwai, mu kuma gode ma Allah da ya mana wannan tagomashin. Saboda haka hidima gidan annabi kamar da na faɗa ba hasara cikinta. To Allah ta'ala ya taimaki wannan kisimi, wannan subunit, da cewa duk shekara za su haɗu su haɗa ƙarfi da ƙarfe su hidimta ma Sayyida Zainab. To jama'a, wace ce Sayyida Zainab ɗin nan? Sayyida Zainab su ne hasken addinin Allah, su ne Allah ya niyya ya wanzar da addini da su. Ma'ana in na ce su, ita nike ni, su ɗin na girmamawa ne. Kuma su ne jiga, in ka ji ana jamajimul ardi, su ne ginshiƙan ƙasa, da ba su ƙasan ma ba za ta zanna ba. Kuma wa'anda suka taso su kashe addini, wa kuka za sun tunkara? Su suka tunkara, saboda su ne addinin. Su ne mata gumbar duci, ba ana maza gumbar duci ba, to su ne mata gumbar duci, karo da ku sai an haɗi. Duk mazan da suka kwanta a Karbala, kaga sai da Zainab kwance? Duk wa'anda aka so a ga bayansu, wa ya rayar da al'amarinsu bayan an kai su ƙasa? Sai da Zainab. Wannan baiwa Allah, Allah ta'ala yana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Irin su shine wanda Allah ta'ala ya zaɓa ya fitar saboda mutane. Ita ce jikanyan Muhammadin Rasulullah sallallahu Muhammad wa shugaban halitta. Ita ce ɗiyar Amirul Muminina, ita ce ɗiyar Fatimatu Zahara, ita ce ƙanwa Hassan da Husaini, sayyida shababu ahli janna. Ita ce wannan baiwa Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Zainab indal balaga wa shaja'a wal fasaha tashabaha amirul mu'minin wa Fatimatu Zahara. Ita a wajen balaga, iya magana, duk duniyan nan ina ce maka ba a cire ma kowa hula ba, ba wanda ya kai Ali iya magana. Balagan magana, ai magana ko maki sai ya yadda. Allah ta'ala na ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa. In Ali ya magana, ko baka ƙauna Allah, sai ka yadda gaskiya ce, sai dai ka bijiri saboda fajirci. To manzon Allah ya ce wajen balaga sai da Zainab kamar shi take. Alin nan da za a zo da rudu a ruɗa duk duniya, a zo a na sayyidina Abubakar da tambaya, ya rikice da ya rikice, sabai su ce ka zo ka ceci addini duk da kana gida, ya zo ya ceta. Wata rana wani mutum ya same shi ya ce Ali, ka san mutanen mu dai na insha Allah ko, amma Allah ya ce masu lokacin annabi kasu ce mashi ka ku kira shi min wara'il hujrati ko. To ya zo Ali, Ali ya zo ya ce ka ce akwai Allah? Ya ce eh, akwai Allah. Ya ce aina wajhullahi? To in ka ce akwai Allah, ina huskar shi take? Sai Ali ya shiru, sai ya tashi ya ɗauko kara, ya ɗauko ya tattara kiraruwa, an san kiraruwa ko? Sai kunna masa wuta, ya ce aina wajhun nar? Sai ce kullu ha wajhun. Ya ce wa kaifa liman khalaqa ha? Ya ce wai duk yadda aka yi nan wannan wuta, ai ko ina ka fuskanta. Ya ce to ina ga wanda ya halice ta? To wannan mai iya magana, manzon Allah ya ce ta yi daidai da shi a wajen magana, ta gada, ita ‘yar gado ce, ba ɗan na yada ba. Wajen fasaha kuma a yi magana ka ji kamar an sabko ta daga sama, tunda maganganun su ma dai daga saman ne. Saboda haka Allah ya mata wannan baiwa. Sannan kuma lokaci guda manzon Allah ya ce da shaja'a. Me shaja'a? Gwarzantaka. A buga a bakka ta ma ta gada wajen Ali da Fatima. Wannan baiwa Allah ta ga musibu daban-daban. Lokaci na tafiya, zan ɗan shashafa wannan. Misali, an ce baki ɗaya rayuwarta ta yi hita guda shida. Kowace hitar ka duba, to ka san cewa sai an auna, lalle wannan maza ne aka goga suka san maza. Misali, lokacin da ta yi hijira na farko, ta tafi a cikin damuwar cewa sun tafi daga Madina zuwa Kufa da ita da mahaifinta ko? Yayin da suka ban manzan Allah kwance a Madina, ai ka san ba daɗi ya sa su ba ko? Ina ce hedikwatan manzan Allah? Madina. To me yasa Imam Ali bai zanna Madi ba? Saboda kasaratul a'da, yawan makiya. Can kuma Kufa Allah ya ce hedikwata shi ta zanna, masoya na can, yan Shi'a suka yi dandazo. Ya tashi ya ba Annabi ba cikin yana so ba, da Sayyida Zainab ta yi. Haka kuma da makiya suka rutsa da Imam Hassan, suka yi duk abin da suka yi, Sayyida Zainab ta aka yarjejeniya, ta biyo Imam Hassan suka sake dawo Madina. Lokaci guda kuma ta baro kabarin Imam Ali a can. Kaga dai in son samu ne yadda ta tafi da Imam Ali ta dawo da abinta ko? To amma kazalika Allahu ya fa'alu ma yasha. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Haka Allah ya hukunta mata, ta yi haƙuri ta jiyo. Haka kuma lokaci guda da kuma Madina ta sake zafi, aka yunkura aka je Makka. Daga Makka aka da ina? Karbala tare da Imamu Hussein. Can kuma abin da ya faru ya faru, ba shine darasinmu ba. Sannan muka aka tashi daga Karbala akan dawo Kufa, daga Kufa aka di Damashq ko? Daga Damashq kuma aka sake dawowa Karbala, aka Kufa, Karbala aka sake bi ta Kufa aka dawo Madina. Wannan shine hice-hicen da ta yi marasa daɗi. Wannan kuma ya nuna maka iya zurfin haƙurin wannan baiwa Allah da Allah ya zuba mata don ceton addini. Sai da tana da matsayoyi, manzila wa fadalan walmi wa darajatin rafi'a, tana da darajoji masu yawa. Wasu daga cikin baiwar da Allah ya mata, ta zama a lokacin da aka yi waƙe a Karbala, ita ce ta riƙe addini, ta ba addini kariya. Daga cikin abin da Allah ya mata, a lokacin da abubuwa suka yi zafi, ya zama ga kowa kwance, Imamu Sajjad alaihi salam an kama shi, an ɗaure shi bisa raƙumi mara sirdi. Ba mutumin da zai san an faɗa maka raƙumi mara sirdi sai wanda ya hau raƙumi ba sirdi zai sani. Da ganin bayan raƙumi zai taushi, oh, balantana ka zanna sama, balantana a ɗore ka. Sai ta ga Imamu Ali alaihi salam Zainal Abidin huskar shi na ja, yana cikin tashin hankali, idan su ya ja kamar zai fasa kuka. Sai ce fashe kaito ila ammi, sai na kai kuka halin da nake ciki wajen kanwan mahaifina. Na ce sai da Zainab, abin nan yayi man tsanani, ka anna nafsi ta kharuju, kamar raina za ta hita, ina mafita? Kaga shine imami, amma ya dawo yana tambaya ta ina mafita. Ya ce me ya faru ne, na ga hankalinka. Ya ce ya Zainab, ya zan tafi in bar gawar baba da sauran bayan Allah da zuri'ar Annabi ya she karkace? Kamar an san karkace ko? An daddatse bai in ba an maida su gutsire gutsire, ya tsa cikin dajin nan, sai ka ce mutanen da Yahudawa suka kashe, ka dai ce ba su taɓa imani ba, kuma zuri'ar Annabi ce. Sai ta kwantar da hankalin shi, ta ce ka yi haƙuri, zan baka labari, wannan ƙaddara ce wajen mu wurin Allah. Ta ce wata rana manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo gidan Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Sayyida Zahara ta shirya mu Annabi abinci, Imamu Ali ya ɗauko dabino, ta ɗauko ruwa, suka zanna suka ci suka sha. Sai mai ruwa ya Umma Aiman ta ce na ga huska da ƙyalƙyali da fari, tana nuna iyaka farin cikin Annabi. Ya ce manzan Allah bayan ya ci abinci ya tashi ya wanke hannu, sai muka ga ya kalli sama, sai ya dawo ya sujada, sai muka ga yana kuka, sai duk muka kewaye shi. Hankali ya ce baccin ya gama kuka, ya ce na ga hankalinku ya tashi, ku yi albishir, ku yi albishir, ku yi albishir zuri'a Annabi. Ya ce abin da zai faru da ku shine ceton al'ummarku.
Ya ce kukan da kuka gani ina kuka ne saboda ku, wani abu zai faru da ku, in ji Jibrilu. Da ya kalli saman nan, Jibrilu ne zo ya gaya mashi ga abin da zai faru. Ya ce amma abin nan da za a yi, ya Rasulullahi, abun bakin ciki ne, amma al'ummarka ba za su samu ceto da matsayin da za su samu fiye da sauran halittu ba sai wannan abu ya faru. Ya ce abin da zai faru da ku ɗaukaka ce. Ya ce in an za ku fuskanci kisa da ƙiyayya nan gaba. Ya ce amma gobe ƙiyama, ya ce duk ba ku ba, duk wani masoyanku sai an haskaka huska shi da hasken al'arshi. Ba wai aljanna ba, yan tagajan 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 su ake kawo a haskaka ma haske, amma su hasken da za a haskaka shi a manzan Allah, shi a Imamu Ali, shi a Fatima da Hassan da Husaini, haske ne za a ebo daga al'arshi. Ya ce ku yi albishir, ina maku albishir da cewa Allah ta'ala qad gafarallahu laka ya Ali wa ahli baitika wa shi'atika wa muhibbihim.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah ya gafarta maka da a gidanka da 'yan shi'a ka da masu son su. Ka yi albishir ga mutane. Yanzu idan ya zama mutum na son ka, ya san kai ɗan shi'a ne, to a yi albishir gare shi, in ji Annabi, qad gafara Allahu lahu. Ya daɗe na je wani ɗan uwana ya bani labari ne ta mamaki, ko ka ga hadisin yanzu manzan ya ce su malam sun ce wani ɗan uwa ce ɗan uwa ko sayayya yake a wajen wani mutum kuma ya san shi ɗan uwa ne, zai samu rahama. Kaga muhibbihim, an san kai ɗan shi'a ne, ana son ka, to shi wannan son zai amfane ka. Haka kuma sai da Zainab salamullahi alaiha ta yi mashi albishir da cewa gobe kiyama kuma kafin a fara hisabi, wannan halin da muke ciki, manzan Allah ya ce mani zine dalilin da zai sa mu yi ceto, shi a musu yi ceto, a ba masoyan musu yi ceto. Daga nan aka ce sai aka ga fuskar Imamu Zainal Abidina ta sabka, damuwar shi ta sabka. Ya ce ya Sayyida Zainab, izan idan ka haka ne, wannan banda raƙumi da ɗauri, a yi abin da ya linka haka nan shafa'atan li ummati Rasulullah. Mun sadaukar a yi wanda ya yi wannan. Haka kuma Sayyida Zainab, ɗaya daga cikin baiwata da darajar da Allah ya mata, baiwa Allah nan tana ceto tun duniya, tun duniya. Wata rana akwai wani sanannen ɗan shi'a ne kuma malami a cikin addinin shi'a, sai Sheikh Sayyid Abadi, ko sunan shi Muhammadu Bakir Abadi, ya yi rubuce-rubuce daban-daban, su ne malaman shi'a daban-daban. Ya taɓa samun rashin lafiya, rashin lafiyar nan ta ido kuma ta yi tsananin gaske. Ya ce har sai da kai idon shi ne na hagu ke, amma zai ji kamar zai bullo. Ya yi tsanani, ya tashi sai daga a garin Abad ya koma can wajen baban shi Sultan Abad ya zanna yana jiya. Yayin da yake jiya, baban shi ya kirawo likitoci ƙwararri na ido guda biyu, suka karanta, suka karanta, ce gaskiyar zance wannan sai ɗaya ce sai ya sha magani na wata 6, ɗaya ce sai ya sha magani na kwana 40. Kuma duk area nan ba wani masanin ido kamar su. Hankalin shi ya tashi, ya ce tun da shi mai neman ilimi ne da rubuce-rubuce, ya ce hankalin shi ya tashi. Yana nan cikin wannan hali, ya ce da shan magani, sai ya ji labarin masu tafiya ziyara. Sai ya je wajen shugaban masu tafiya ziyara, ya ce da Allah ba za ka ban dama ba in je ziyara in kai kukan ido na wajen Sayyidu Shuhada, ka tahi da ni? Sai ce a'a, kana wannan halin ba za ka tahi ba. Likitocinsu suka ce to tabbas ya tahiya tun zangon farko idan zai ce yayi. To akwai wani malami abokin mahaifin shi, sai ce ya kewaye ya same shi, ce kaiwa ne, ɗaura kaya, kama hanya, yi dogaro ga Allah, ka tahi wajen masu lahiyar zaka. Ya ce wani ya ruɗe ka da a ce na ce lahiyar ta duniya da lahira hannun wa take? Ce hannun manzan Allah. Ya ce to ɗaya ɗan shi zaka. Shi ne ce yanke shawara ya bi su. Suna ganin zai jefa kan shi haɗari, ana tahiya. Sai ce da suka je zangon farko, Ya kau kwana idan na zinga. Ka ce to ba gashi nan ba, an ce maka kada ka yi, kaji ya dai shiru. Ya ce da ya kwanta sai mafarki. Yana cikin mafarki kawai sai ga Sayyida Zainab ta zo ta ce mashi, Muhammadu Bakir, tafiya za kai wajen ɗan uwa? Na ce eh. Sai Sayyida Zainab ido ya ido ya ce kakka damu. Sai ta yi haka da me ake ce, haɓa hijabi, sai ta sa ga idan haka. Ya ce kawai sai da ta yi halka, wai shi ne ya lalaba sai mutane na jin yana nishi, suka ji shiru. Da sahi aka tashi, ya ce jama'a ya kuka gani? Ce ah, yo kai yo yana ne ke ciwon ko? Sai ce kai ba ka gani? Ƙarshe dai sai ya je ya samu malamin da ya ce mashi kada ya taho, wanda ke jagoranta, ya ce kaji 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 mafarkin da ne kaji. To nan take malami ya kirawo, aka yi irin wannan naku, aka yi maulidi, aka yi yabo ga sayyida, aka yi ci abinci, aka gode ma Allah cewa alamar tahiyar ta samu karɓuwa tun kafin akai. Haka shi ma a Iraq irin wannan ya ta faruwa, irin zaman makoki da ake, ana ta makoki da wani mutum makaho yana zanne, ana ta makoki na sai can wurin sai wani ya ce bi haƙƙi Sayyida Zainab, sai aka yi salawat, aka ƙara salli ala Muhammad wa irin kasan ana yaban bayan Allah, sai shauƙi ya same ka ko sai shauƙi irin ya yunkura ɗin nan kawai sai idan ya buɗe. Wane ya ce yi shi kenan kuma ya samu. Kuma na taɓa gaya muku labarin 'yan Hezbollah da yaƙi ya masu yaƙi, aka yi mata kashe-kashe, Sayyida Zainab da Sayyida Zahara suka zo. Kwamandan su ya ce masu, Sayyida Fatima yake gaya ma, ya Sayyida, wannan jirgin na Isra'ila ya addabe mu, ya kashe wane, ya kashe wane, ya zana kwamandojin da aka kawo kafin shi, aka ce a kawo mana ɗauki. Sai ta mai nuni da haka, ta ce ga tana nihin ga ɗiyarta nan. Sai Sayyida Zainab ya sake maimaita kukan. Sai Sayyida Zainab ta hiddo hankici daga cikin hijabinta, wannan hijabi na ceto, har lahira zai yi ceto. Ya ba ta, ya ce in ka zo ka halbe shi da wannan, ba da igwa ko wani abu ake harbi ba, ka ga zaga gane yana da yaƙini, sai ce ba kyalle na harbi ko sai ansa. Yana buɗe ido jirgin na zuwa ya buga haka, sai ga jirgin ya haɗu. Wa kuma ni ina cikin mahallin shahid, na ga jirgin da idona. Saboda haka abin da ake cewa shine wannan abun, yan uwa, da kuka ga Allah ya ɗora ku, gaskiya ku gode ma Allah. A cikin al'umma a samu wani abu na addini ya ɓace kwata-kwata, kai Allah ya amfani da kai wajen nemo shi, to ba ƙaramar baiwa ba ce. Wannan sha'anin Sayyida Zainab ya shigan ma al'umma har yan harka duhu. To amma ya zama ana taro irin wannan zai za kai ko wani dan uwa shigo sallah yanzu aka ce maulidin Sayyida Zainab ake, sai to Allahu akbar, ashe ya zagayo, in ma ya sani, in bai sani ba ya ce to ashe ana maulidin Sayyida Zainab ko. To wannan ka gode ma Allah ya yi amfani da kai don shuka sunna mai kyau. Me yasa ake tarika irin wannan, a ɗauki wani ba'azi na Harisa a ce ku kula da wannan abun? Saboda mi mu sani wa fi zalika. Yawa rige-rige ne ake, wanda Allah ya sa ya kama, in mun je lahira sai da ta bashi sai ya mamu ko. Saboda kai kamo nan ne, ni in kamo nan, unit kawo Dan Fodiyo, zon kawo Sayyida Zahara, ku kuma sai ku kawo Sayyida Zainabul Kubra. Duk in muka haɗa su baki ɗaya, in an je lahira su ake takama da su. Saboda haka Allah ya baka wannan baiwai, shi yasa ake cewa ku kula da wannan, ku kula da wannan. Idan aka zo ana irin wannan taro, wallahi a hirɗinki, a hirɗinka, a yi a gama ba zufarka ciki, ba kwabanka ciki, wannan sunan shi asara. Ba mu fata Allah ya jarabce mu da irin wannan asarar. Ka yi sa'ayi, i'malu fa sayarallahu amalukum wa rasuluhu wal mu'minun. Gobe kiyama aikin Allah ke gani, a nan duniya zuciyarka ake gani, sai Allah ya yi aiki da kansa. Yanzu wannan mabahis da aka yi, wannan bahasoshin da aka yi, aka yi wannan rubuce-rubucen, da ba program ɗin za a yi su?
Ka gani? Ci gaba ne. Saboda haka abin da ake yi shine duk sadda kuma ake wani abu, idan aka yi wannan karan na bana, baɗi muna fatan a lullunka irin shi, a halartar mutane, a ƙirƙiro programs da sa mashi. Duk sadda aka yi a ga ci gaba, duk sadda aka shi ne aikin Harisanci. Kuma da shi za a gina aikin, kuma da shi za a sassaƙe kahircin duniya ƙarƙashin Malam Zakzaky. Wata rana 'yan Jaishi Amirul Muminina suna parade wani gari, suka yi fareti, suka yi fareti, ya birge baƙi, suka yi taɓi, suka yi salawat. Sannan kuma suka dawo suka yi kareti, shi ma birge su. Cikin masu kalla akwai profesa. Sai kira kwamandan, sai ce, "Wane, ina fata yaran nan yadda na gansu canwashar, ka san ciyawa canwa tana ja ko? Yadda na gansu canwashar, ina fata ba parade kawai da wannan kuke koya musu ba." Ya ce, "Wane, profesa wane kenan ko? Ba jiya an yi saukar Ƙur'ani ba na mahaddata?" Ya ce, "Mutum na ce 40." Ya ce, "To guda 17 cikinsu suna nan ciki." Salli ala Muhammad wa ali. To wannan shi ke nuna mana cewa mu Harisawa ma'aikata ne, kuma aikin da ilimi muke yin shi. Saboda haka ba da irin wannan damar a je a yi bincike. Na so a ce kila briefly su ɗan yi bayani yadda program ɗin ya fara, tun da ba yanzu cikin hall aka fara shi ba. Zai ba mutane hasken ina aka taso aka zo nan. Sannan kuma muna fata Harisawan Sayyida Zainabul Kubra su ɗaura ɗamara zuwa baɗi a wuce nan. Sannan kuma muna so baɗi in Allah Ta'ala ya kai mu su burge kowa da kowa, ya zama labari ya kai mu kowa da kowa. Sayyida Zainabul Kubra subunit ɗinsu sun yi gagarumin maulidinta. Muna fata kuma Allah Ta'ala ya karɓa mana. Allah Ta'ala ya sa ya kasance dalilin tsiranmu gobe kiyama. Ina kira gare mu a wasu abubuwa guda biyu. Na farko, daga cikin siffar da manzo ya faɗa cewa Sayyada ta siffanta, ta yi kama da Ali, ta yi kama da Fatima, daga ciki akwai haƙuri da gwarzantaka. Gaskiya mu daure mu yi haƙuri. Wannan aikin babu radda za a yi shi da daɗi. In kan muna jira sai mun yi sirrul ƙalau, sai an tai mana cara ana ce sai hurras, ai kun yi nasara, ai kun yi kaza. Wallahi mu bari, ba radda za a yi. Ita Sayyida Zainab akwai mai matsayinta? Manzan Allah akwai mai matsayin shi a wannan zamanin? Ko mutum ya ƙi Allah ya da in bai sani ba, yanzu ya san duk yankin nan ba mai darajar Malam Zakzaky. Sai suka zanna lahiya, sai suka yi aiki aka ce yayi, sai aka yi ta yabon su. To mu dage mu yi aikin, amma ya zama don Allah. Kakka damu da duk wani, in ka shekara sauraron wani, to biyu za a yi biyu babu ukun lala, ɓatawa kawai za ka yi. Ga abin da aka ce a yi, wannan malam ya ce mu yi, shi muke yi, mu ci gaba da yi. In akwai wani abu, to shi zai ce mu yi. In babu kuma, za mu ci gaba da wanda ya samu. Amma leƙa can, koma can, sai ka ɓata ma kanka lokaci, ba ka yi abin da ake so ka yi ba, ka kuma ɓata 10 ko ɗaya ba ta taru ba. Saboda haka mu yi haƙuri. Lokaci yana buƙata haƙuri, za a ga bayan shi. In ka ga baka ci na da baka ci riba haƙuri ba, me ya faru? Kaɗan ka yi. Yawwa, kaɗan ka yi. Haka nan kuma ana buƙatar shaja'a, gwarzantaka kenan ko? Wannan yanayin muna buƙatar mu huskanci duk abin da malam ke so, bakin rai, bakin fama. Malam sun faɗi wasu kalamai, suka ce da ma kai can, da ma a ce mu ne a Lebanon, da abin da Hezbollah ke yi shi za mu yi. To yanzu Yahudawa sun yi fara yanke shawarar cewa Gabas ta Tsakiya ba ta zaunuwa, za a maido su Afirka, Najeriya. Mun magana da wani har mun zo, in ka wuto garin Shinkahi akwai wani wuri ɗan ƙauye, sai ke ce mana, kaga wannan ƙauyen daga nan har bakin Sabon Birni, daga nan har wajen Tamajira, daga nan har wajen bakin tekun nan na Sokoto, nan ne aka bawa. In ka je wurin yayi kama da Isra'ila, wajen tuddan Golan da Sahara da tudu. To an ce nan ake tunanin a dawo da su. Shin za ku bari? Yawwa. Idan mutanen Uganda suka ce ba su yadda ba, mutanen Tripoli, suka ce ba su yadda ba. To me kake tsammanin Malam Zakzaky a ce za a maido Yahudawa nan zai ce zai yadda? Kuma malam suka ce kun ga wannan Harisawan da wasu ke magani gani su ne dakarun Mahadi. Kuma malam suka ce ai idan harkar nan za a kwama, ai da Harisawan ne za a kwama. Saboda haka lalle mu yi tsaye mu kuma nemi Allah jama'a. Nasarar mu tana wurin wa? To mu koma ga Allah. Wannan casbin da ka mance, wannan ƙur'anin da kika baro izihi 2, wannan sallar ta dare da kika mance, a kakkaɓe su a maido su, mu tsaya kyam in Allah da sai mun ga bayan kafircin duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Daga zone abinda muka zaci za mu ji mun ji shi, da ma abinda ba mu zaci za mu ji ba mun ji. Da fatar wa'annan darussan Allah sa sun shiga kunnuwanmu da kuma jikinmu, ya ba mu kuma ikon aikata abin da kenan. Babu wani tarihisin da za a yi kan wa'annan manganu illa ba ga mu zamo ji da bi da aikatawa. Muna roƙon Allah taimake mu da wannan baki ɗaya, shi kuma Allah ya saka mashi da alkhairi.
Insha Allah. Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Kamar yadda aka gani yanzu mun zo wani zango na shi wannan program ɗin. So kuma kamar yadda muke ta faɗi shine lalle yanayin lokacin da muke da shi to ba zai ba mu dama mu yi dukkan abin da muke buƙata ba. Amma alhamdulillahi shi wannan maulidi kamar yadda aka gani ba wannan saboda ɗazu mun tsallake ba mu yi magana akan wannan ba. Ba yanzu ne wannan zaman aka fara shi wannan maulidi ba. Wannan maulidi ya fara ne tun daga shekaran jiya. Shekaran jiya alhamdulillahi a Harisawan da ke nan cikin gari an kasu kashi biyu, waɗanda wasu suka je ziyara a gidan tarihi wanda ake ce ma open theater, a gidan tarihi na jiha. Saboda haka sun je sun kai ziyara wanda suka ga abubuwan ma al'ajabi da abubuwan da jinsu suke ba su gani ba da sauransu. To kuma dai alhamdulillahi abin da ya gudana a wannan ziyara ya gudana. Babu lokacin da zan kawo an kaza an kaza ko an kaza an kaza. Bayan nan ɓangare na biyu sai suka je suka kai ziyara a gidan tarihi na ƙasa baki ɗaya wanda yake a ƙofa uku, wanda alhamdulillah shi ma an ga abubuwa daban-daban. Dukkan wannan wuraren baki ɗaya da muka je an karɓe mu hannu biyu kuma sun nuna jin daɗin su da zuwan mu baki ɗaya. Sannan bugu da ƙari a cikin wuraren da muka je a shi kaman a can open theater, to bayan kammala ziyara sai suka karrama mu da kyautar littattafai ga su guda 5. Ba sai na yi dalla-dalla ba, wannan kaza wannan kaza, amma dai an gansu ga su guda 5 aka suka karrama mu da kyautar wayannan littattafai insha Allah. Sai baya daga ƙarshe suka yi mana iso ga shi darakta mai kula da wurin baki ɗaya, muka je ya nuna mana jin daɗi da godiyar shi akan wannan al'amari. So kuma haka kuma yanzu aka gangaro ya zuwa wannan zaman namu, an ga abin da ya gudana a shi wannan zama, an kammalo a tamsiliya da sauran ziyara da aka yi, abin da aka yi nan ciki, sannan kuma aka tafi zuwa ga fareti, sannan kuma muka gangaro ya zuwa gabatar da su fefofi da aka gabatar wanda ya shafi muƙala a kowanne da topic ɗin da aka ba su yi bayani. So kuma sai yanzu shine abu na gaba wanda muka saurari jawabi.